محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan mu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu.
محمد نبينا بنور وادينا.
To kamar yadda muka shaidawa masu sauraro cewa wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan wata na Ramadan ya kasance na musamman, inda malam yake kawo mana bayanai a game da duk wani abu da ya shafi wannan wata na Ramadan. A yau kuma insha Allah malam zai mana bayani dangane da falalar shi kansa azumin na Ramadan. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu martaba, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Hakika azumi shi a kan kansa wani abu ne mai daraja, wani abu ne da ke nuna girman bawa da kuma girmama Allah da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Kuma azumi shi kaɗai bin umarni ne, hannuwa ne daga hani, haƙuri ne kuma godiya ce. Wanda dama ɗan adam a ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda huɗu yake rayuwa. Ko dai a sa shi ya yi, in ya yi ya samu alkhairin duniya da lahira. Ko a sa shi ya bari, idan ya bari ɗin akwai arzikinsa na duniya da lahira. Ko a jarabce shi da ƙin yin wani abu ko da ɗora masa wani abu ya yi haƙuri ya samu lada. Ko kuma a bashi wani abu a ce ya yi godiya, ita ma godiyar ita ma akwai lada. Don haka biyayya yi na yi ne, bari na bari, an gwada ni ne haƙuri, an bani na gode. To a ƙarƙashin azumi akwai waɗannan abubuwan duka guda huɗu. Azumi yana cikin ayyuka waɗanda ake ƙirga su daga cikin abubuwan da Allah yake yi wa bayi gafara ya ba su lada mai girma da shi. Da Allah yake lissafo ayyuka da muminai maza da mata suke yi guda 10, daga ciki sai Allah ya sanya azumi. Ice innal muslimina wal muslimati, haƙiƙa musulmi maza da musulmi mata, wal mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da muminai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu bauta ga Allah maza da masu bauta ga Allah mata, domin kunuti yana nufin tsantsanta bauta ga Allah. Wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, wasa'imina wasa'imati, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kiyaye al'aurarsu maza da masu kiyaye al'aurarsu mata, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Bayan Allah ya faɗi wannan dangogi guda 10 masu nau'i 20, sai ya ce a'addallahu lahum magfiratan, Allah ya musu tanadin gafara wa ajran azima, da lada mai girma, kamar da ya zo a cikin Suratul Ahzab aya ta 35. Kaga azumi ya shigo cikin dandazon waɗannan ayyuka alkhairi guda 10 da Allah yake yi wa masu su abu biyu, ya musu tanadin gafara da kuma lada mai girma. Sannan na biyu, azumi alheri ne ga musulmi Da ya san ladan da ke cikin azumi, to da ba sai na farilla ba, na nafila ma ya kamata ya yawaita shi. Allah ta'ala ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lalle ku yi azumi shi ya fi alkhairi a gare ku, wato da kun kasance kun sani. Cikin Suratul Baqara aya ta 184. Sannan abu na uku, azumi yana daga cikin abin da ke jawo wa mutum tsoron Allah. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna.
Na'am.
Allah ce ya ku masu imani, an rubuta muku, ma'ana an wajabta muku azumi kamar yadda aka rubuta wa waɗanda suka gabace ku don ku samu tsoron Allah. Suratul Baqara aya ta 183. Sannan azumi garkuwa ne wanda musulmi yake yi wa kansa garkuwa da shi daga barin wuta.
Na'am.
Kamar yadda zuwa hadisin Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa asiyamu junnatun yastajinnu bihal abdu minan nari. Yace azumi garkuwa ce wadda mutum yake yin garkuwa ga barin shiga wuta da shi. Kamar yadda zuwa hadisin Imam Ahmad da sanadi ingantacce. Haka nan hadisin Ka'ab bin Ujrata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kai Ujrata, ina nema maka tsarin Allah da shugabannin da za su zo a bayana, wanda duk ya je ƙofarsu don kwaɗayi, kuma ya gasgata su a cikin ƙarerayinsu, kuma ya taimake su akan zaluncinsu, to ba shi ba ni ba ni ba shi, ko ba zai gangare min cikin tafkin Kausara ba. Amma wanda ya je ƙofansu ko kuma bai je ƙofar tasu ba, amma bai gasgata su akan ƙarya da suka yi ba, kuma bai taimake su akan zalunci ba, to wannan shi nawa ne, ni ma nasa ne, kuma za mu haɗu da shi akan tafkin Kausara. Ya ce ya kai Ka'ab bin Ujra, sallah hujja ce, azumi garkuwa ne mai ƙarfi, sadaka tana gusar da zunubai kamar yadda idan an zuba ruwa akan wuta take mutuwa. Ya ce ya kai Ka'ab ɗan Ujrata, babu wani nama da zai shiga aljanna wanda aka gina shi da haramun. Wuta tafi cancanta da wanda ya ci haram ya yi ƙiba. Ya ce ya kai Ka'ab ɗan Ujrata, mutane suna buga sammako, wani ya bautar da kansa, wani ya siyar da kansa, wani ya ‘yanto kansa, wani kuma ya siyar da kansa, ko wani kuma ya halakar da ita. Wannan hadisi shi ma Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Sheikh Albani ya inganta shi. Sannan akwai hadisin Usman bin Abil As wanda yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa azumi garkuwa ne kamar garkuwar ɗayanku idan zai fita yaƙi, ya riƙe garkuwa ta yadda an kawo masa harbi zai kare. To haka azumi shi ma yake zama garkuwa ga mutum. To kaga wannan ya nuna mana cewa azumi wato yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam ya sanya shi.
Na'am.
Sannan na biyar, azumi wani gari ne mai katanga da ganuwa wanda idan mutum ya shiga cikin wannan ganuwa to ya tsare kansa daga barin halaka. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Hurairata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asiyamu junnatun wa hisnun hasinun minan nari. Ya ce azumi garkuwa ne kuma ganuwa ce mai ƙarfi wacce take tsare mutum daga wuta. Kamar yadda ya zo a hadisin Imamu Ahmad wanda Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib.
Na'am.
Haka nan na shida ya ce azumi kariya ne ga barin sha'awa. Idan mutum yana da sha'awa mai ƙarfi wacce ya ga za ta halaka shi, gashi ba shi da halin yin aure, to manzon Allah ya ba shi magani shine ya dinga yawaita azumi.
Na'am.
Kamar zuwa hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku dandazon matasa, wanda ya samu ikon ba'a, wato ɗaukan nauyin auren kenan, to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Domin wannan shine abin da zai ba mutum kariya ga idansa, ba zai dinga kallon matan wasu ba, shi kuma zai ba shi kariya ga farjinsa, ba zai je ya zina ko liwaɗi ko ya maɗigo ko ya amfani da hannunsa ko ya nemi dabba da sauran hanyoyin da ake bi don biyan sha'awa waɗanda Allah bai amince da su ba. Wanda bai samu ikon yin aure ba, to fa alaihi bisawm, ya yawaita azumi, fa innahu lahu wija'un, domin azumi shine zai zama kamar fiɗiya a gare shi, Da can wato kamar irin dabbobi haka, har yanzu ma za ka ga ana yi, sai a yi musu fiɗiya don kasu yawaita barbara saboda kan naman su ya lalace.
Eh.
To sai ya zama a wani lokaci sahabbai sun nemi, saboda kar sha'awa ta rinjaye su ta sa su faɗa halaka, suka nemi manzon Allah ya ba su izini ko za su yi fiɗiya, su ma su je a cire musu marena. Manzon Allah ya hana. To shine ya ba su magani cewa su dinga yin wato azumi.
Na'am.
Sannan azumi da mutum zai yi shi a wata rana a cikin tafarkin Allah yana nisan tashi daga wuta har tsawon shekara 70 daga inda yake zuwa wuta.
Na'am.
Kamar yadda hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu anin nar 70 kharifa. Wanda ya yi azumin wata rana a tafarkin Allah, Allah zai nisanta fuskarsa ga barin wuta har tsawon shekara 70, kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na takwas, yin azumi a wata rana saboda Allah yana nisanta mutum ga barin wuta, shi kuma a wannan ruwayar kamar tsakanin sama da ƙasa. Kaga ya mafi shekara 70 ɗin.
Na'am.
Domin tsakanin sama da ƙasa tafiyar shekara 500 ce. Saboda hadisin Abi Umama al-Bahili yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas sama'i wal ardi. Wanda diye azumin wata rana a tafarkin Allah, to Allah zai sanya tsakaninsa da wuta wani wawa keken rami wa faɗinsa kamar tsakanin sama ne da ƙasa. Kaga kenan kamar albishir ake masa cewa ba shi ba wuta. Sannan azumi yana daga cikin wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, kuma yake cewa ba shi da kwatanci kuma babu abin da ya daidai da shi. Saboda hadisin Abi Umama yake cewa na ce ya Rasulallah, ka umarce ni da wani abin da zan yi Allah ya amfane ni da shi. Sai manzo Allah ya ce ka je kai ta yin azumi domin babu kwatankwacin azumi. A wata ruwayan shi Abu Umama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne mafi daraja. Sai manzo Allah ya ce alaika bis-sawmi fa innahu la idla lahu. A wacce ruwaya alaika bis-sawmi fa innahu la mithla lahu. La idla la mithla.
Na'am.
Babu kwatankwaci, babu abin da zai daidai da azumi. A wata ruwayan ya ce ya Rasulallah murni bi amalin, ka umarce ni da yin wani aiki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bis-sawmi fa innahu la idla lahu. Ka yawaita azumi domin ba shi da abin da ya daidai da shi. Yace sai na ƙara cewa ya Rasulallah murni bi amalin, ka dai sa ni ne wani aiki. Sai ya ce alaika bis-sawmi fa innahu la idla lahu. Ka je dai kai ta azumi dan babu kwatankwacin azumi.
Na'am.
To wannan kaga yana nuna mana girma da azumi da darajarsa cewa ka je kai ta azumi don babu kwatankwacinsa.
Na'am.
Don shi ne abin da yake bayyanar da cewa ka san Allah, kuma kana jin tsoronsa, kuma kana ƙaunarsa, kuma kana girmama shi, kuma kana kwaɗayin rahamarsa, kuma kana tsoron azabarsa. Don waɗannan abubuwan guda biyar dama su ne ginshiƙin addinin. Ka san Allah ta hanyar siffofinsa da ayyukansa da kuma sunayensa. Sannan ka san Allah, ka so Allah so mai tsanani, ka girmama Allah girmamawa ta ƙarshe, ka yi kwaɗayin Allah isa ka a rahamarsa, kwaɗayi na gaskiya, ka kuma ji tsoron Allah ya tsare ka daga azabarsa, kamar yadda wato kakka yi tunanin cewa azabar Allah akwai wata azaba da ta yi zafi kamar ta.
Na'am.
To in mutum ya samu wannan ai shi kenan. Kuma azumi ƙofa ne daga cikin ƙofar gidan aljanna wacce ake kiranta Ar-Rayyan. Saboda hadisin Sahal bin Sa'ad, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamah. Akwai wata ƙofa a aljanna an mata kwalliya, an mata ado, sunanta Rayyan. Masu azumi ne kawai za su shiga ta wannan ƙofa. La yadkhulu minhum ahadun ghayrahum, babu wani ɗaya da zai shiga wannan ƙofa in ba su ba. Yuqalu, sai a ce aina sa'imuna, ina masu yin azumi? Fa yaqumuna la yadkhulu minhum ahadun ghayruhum, babu wani da ba su ba da zai shiga ta wannan ƙofa. Fa iza dakhala akhirihum ughliqa, idan na ƙarshen masu yin azumi ya shiga ta wannan ƙofa sai a rufe ta. Falam yadkhul minhu ahadun, ba wani mutum da zai shiga ta wannan ƙofa sai masu yin azumi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim a cikin kitabu Saumi, babur Rayyan lissa'imina.
Da kuma wato hadisin Muslim shi ma a cikin kitabu siyami, babu fadalis siyami. Kaga wannan yana nuna daraja azumi. A wata rawa yake cewa fil jannati thamaniyatu abwabin, aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Fiha babun yusamman Rayyan, akwai wata ƙofa da ake kiranta Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa sa'imuna, babu mai shiga wannan ƙofa sai masu azumi. A wani hadisi na Abi Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya ciyar da dangogin abubuwan alkhairi guda biyu za a kira shi ta ƙofofin aljanna. Sai a ce ya kai bawan Allah, wannan alheri ne. Wanda yake ya yawaita sallah sai a kira shi ta ƙofan sallah. Ka san kowa akwai irin abin da Allah ya fi buɗe masa a rayuwarsa. Za ka ga wani ya fi karkata zuwa ga sallah, bayan ya yi sallah kuma za ga yana ta nafila, yana ta nafila. Wani kuma za ka ga a rayuwarsa ya fi karkata zuwa ga azumi, za ga yana yawan azumi. Wani za ka ga a rayuwarsa ya fi karkata zuwa ga yawan karatun Alkur'ani.
Na'am.
Wani za ga a rayuwarsa ya fi karkata zuwa ga sadaka da kyauta.
Na'am.
A wajen sallah sai ka ga farilla kawai yake, amma in aka zo wajen ciyarwa duk sai ya wuce ku. Wani za ka ga kuma Allah ya hore masa umara da haji, shi kuma duk shekara zai je umara da haji. Wato ibadu iri-iri, kowa za ka ga akwai abin da bayan kuna yi na tarayya, to kuma yana ƙara wasu abubuwa da yake wuce ka da su na nafila.
Na'am.
To wani kuma za ka ga shi a sallah ya fi. In baka ba ai kowa yana yin sallah in dai musulmi ne. To amma me yasa aka ware wata ƙofa aka ce ta masu sallah ce? Ana nufin bayan farilla suna yawaita nafilfili. Haka nan in mutum daga cikin masu jihadi yake sai a kira shi ta ƙofar jihadi. Idan mutum mai azumi ne sai a kira shi ta ƙofar Rayyan. Wanda yake cikin yawaita sadaka kuma sai a kira shi ta ƙofar yawaita sadaka.
Na'am.
To lokacin da annabi yake faɗar wannan hadisi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yarda yana kusa. Sai ya ce na fanshe ka da babana da babata ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin akwai wanda kuwa za a kirawo shi ta waɗannan ƙofofi da ka lissafa guda takwas? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai, ina fata ma ka zamo ɗaya daga cikinsu waɗanda za a kira su ta waɗannan ƙofofi wato guda takwas na aljanna.
Allahu akbar.
Wato komai ake so a yi, sayyidina Abubakar ya shige gaba an yi. Kamar da ana 11 yake cewa shi ma azumi ai yana cikin dama abin da ke shigar da mutum aljanna. Saboda wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa waye a cikin ku ya waye gari yau yana azumi? Sai sayyidina Abubakar ya ce ƙwarai yau ina azumi. Manzo Allah ce to waye ya waye gari a cikin ku yau ya je jana'iza? Sayyidina Abubakar ya ce na je jana'iza yau. Manzo Allah ya ce waye ya ciyar da talaka a yau? Sayyidina Abubakar ya ce ni na ciyar da talaka yau. Ya ce waye ya dubo mara lafiya a tsakaninku yau? Sayyidina Abubakar ya ce na dubo mara lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai haɗa waɗannan halaye sai ya shiga aljanna.
Allahu akbar.
A wata ruwayan ta Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad yake cewa waɗannan halaye ba za su haɗu ba a mutum guda kuma duk yayi su a rana ɗaya face sai ya zama dalilin shiga sa aljanna. Kamar da Bukhari ya rawaito a cikin Al'adabul Mufrad, shi Albani ya inganta cikin Sahihul Adabul Mufrad. To kaga wannan yana ciki. Na 12, azumi yana kankare zunubai. Saboda hadisin Huzaifa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa jarabawan mutum a cikin iyalansa ne da dukiyarsa da 'ya'yansa da maƙocinsa. To wannan sallah da azumi da sadaka da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna suna kankare wannan fitinar da ake jarabtar mutum da shi a cikin waɗannan abubuwan guda uku. Ko dai a jarabce ka a cikin iyalinka ko a cikin dukiyarka ko 'ya'yanka ko maƙocinka. Ba za dai a bakka haka kawai kai ta tafiya a duniya salim alim ba.
Na'am.
Dole sai an jarabce ka wani da maƙoci mai ƙyashi, mai hasada, mai mugunta, mai sharri, kuma ba yadda za ka yi da shi. Ga gidanka ga gidansa. Kana masa alheri yana abin nan. Ko a jarabce ka da mace mai fitina mai rigima, ko a jarabce ka da dukiya kai baka ci ba baka sha ba, wani bai ci bai sha ba, kuma kai ta neman ta kana wahala a cikinta.
Na'am.
Ko a jarabce ka da kangararren ɗa, shi ma ka zo kai ta wahala. To duk waɗannan ɗan adam da wuya ka ga bashi da wata jarrabawa da aka yi masa, sai dai ya daure ya haƙuri sai ya samu lada.
Na'am.
Ta wata ruwa yake cewa umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wato azumi yana cin abin da yake kankare wa mutum irin waɗannan abubuwa da za su faru na fitina a rayuwarsa. Na 13, masu azumi ana ba su lada ba tare da lissafi ba, domin ci haƙuri ne shine azumi. Kuma Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Na 14, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki a duniya lokacin da zai yi buɗe baki, da kuma farin ciki a lahira lokacin da za su gamu da Allah.
Na'am.
Na 15, warin bakin mai azumi shi ya fi ƙamshi a wajen Allah daga ƙanshin almiski.
Na'am.
Akwai hadisi da ya zo yake magana ka waɗannan abubuwan guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya faɗa a hadisi ƙudisi, duk wani aiki da ɗan adam zai yi to nasa ne face azumi. Azumi nawa ne, kuma ni ne nake sakayya da azumi. Azumi garkuwa ne. Idan ranar azumin ɗayanku ta zo, to kada ya dinga yin kwarkwasa, ma'ana maganganu na batsa musamman wanda suka shafi harkar jima'i. Kuma kada ya dinga kwarmato. Ga wani mutum yana da hayaniya, yana da surutu, yana da ihu. In ma wani ya zage shi ko ya neme shi da rigima, ya ce masa ni azumi nake yi. Ya ce na rantse da Allah wanda ran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake hannunsa, wari ko bashi na bakin mai azumi shi ya fi ƙamshi a wajen Allah daga wato ƙanshin almiski. Kuma mai azumi yana da farin ciki guda biyu, idan ya sha ruwa zai farin ciki, da kuma lokacin da suka haɗu da Allah zai yi farin ciki. Wata ruwayan ta Bukhari, azumi garkuwa ne, da haka kada mutum ya dinga yin wato irin ashariya da maganan mata da maganar tsiraici, kwarkwasar dai da ake faɗa da maganganu na fasikanci ɗin nan. Kada ko mutum ya yi sakarci, ya yi wawantaka. Idan wani ya zo ma zai yaƙe ka ko ya zage ka, to ka ce in azumi nake yi, ma'ana ka faɗa da baki ko kuma ka nuna masa ba wai rashin ƙarfi ne ko rashin iya zagi ba ne yasa ba zan amsa maka ba, a'a, bakina nake tsaftacewa ga bari na yi ashar da shi ko na zagi ko na gulma ko na yi da mutane da shi saboda azumi. Ya ce na rantse da Allah wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa, warin bakin mai azumi shi ya fi daɗi a wajen Allah daga wato ƙanshin almuski. Domin ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda Allah. Da haka ya ce azumi ni nawa ne, ni zan yi sakayya da shi, kuma dukkan ɗaya zan dinga ninka ta 10. Kaga kenan idan mutum ya azumin Ramadana guda 30 ya samu lada 300. Idan ya yi guda 6 a Shawwal ya samu lada 60. Kaga ya zamo kenan ya samu ladan shekara, domin 360 shine kwanakin shekara in ta cika famfam.
Na'am.
To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani gurin, yana cewa dukkan wani aiki na ɗan adam ana ninka masa 10. In mutum ya kyakkyawa ɗaya yana da kwatankwacinta guda 10 har ya zuwa ninki 700. Sai azumi, ya ce ni azumi nawa ne, ni zan yi sakayya da shi. Don mutum ya bar sha'awarsa, ma'ana bai kusanci matarsa ba, kuma zai iya shiga ɗaki ya kusance ta ba tare da an sani ba. Ya bar abincinsa saboda ni, zai iya shiga ɗaki ya samu malmala ya zuba mata miya da man shanu, wani ma har ya sa yajin daddawa, ya lashe abinsa, ya siɗa kwanon, ya wanke hannunsa, ya fito ya ce ana rana. Waye isa ya ƙaryata shi tunda bai gani ba?
Na'am.
Mai azumi yana da farin ciki biyu, farin ciki lokacin da za a yi buɗe baki, za ga jama'a suna murna, suna ɗan cin kayan marmari da sauran abubuwa masu daɗi, da kuma lokacin da zai gamu da Allah. Lalle bashin bakin mai azumi a wajen Allah ya fi ƙamshi fiye da almiski. Wata ruwayan ta Muslim, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai yi farin ciki a cikinsu in ya yi buɗe baki da kuma lokacin da ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsa.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi malam. Saboda ƙurewar lokaci da alama duka-duka a nan za mu kwana a wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na musamman, inda malam ke gabatar mana da bayanai dangane da abin da ya shafi wannan wata mai alfarma na Ramadan. Yau dai malam ya yi mana bayani ne dangane da falalar shi kansa azumin. A kasance tare da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za mu ɗora daga inda muka kwana. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.